Fa turƙashi. Masu sauraro, wasu rahotanni da suke ɓulla dai daga ƙasar ta Benin, kamar yadda kuke kallo, a daren jiya da yi an gabatar da harbe-harbe da rikici tsakanin sojojin ƙasar wanda suka yi yunƙuri na juyin mulki tare da sojojin ƙungiyar ECOWAS da ma sojojin ƙasar Faransa, kamar yadda al'umma ke ta raɗe-raɗi. Duk da dai zuwa yanzu wayewar garin safiyar Litinin ɗinnan ba a gama tabbatar da suwaye suke harbe-harben ba har kawo yanzu, amma dai al'amarin ya kai inda ya kai, rikici ne dai wanda an samu tabbacin cewar ƙasar Faransa tare da ƙungiyar ECOWAS sun samu haɗaka, wanda Emmanuel Macron ya yi waya da Tinubu domin a shiga ƙasar Benin don dafa wannan juyin mulki da ake yunƙurin yi. Har kawo yanzu dai al'amarin bai tabbatu ba, kuma ba wanda zai baka sahihin labarin akan al'amarin. Amma dai kamar yadda muka sani dai, 'yan ƙasa kuma muke kallo, 'yan ƙasa sun fito suna ta dafifi tare da nuna goyon bayan su duk dai a daren jiyan akan wannan al'amari na juyin mulki. Haske-haske suke da fitila, suna ihu, suna dafifi domin nuna goyon bayan su ga matasan sojojin da suka yi juyin mulki, kamar yadda dai muke gani a halin yanzu. A halin yanzu dai zuwa safiyar Litinin ɗinnan, al'amarin dai na ci gaba da wanzuwa, ana cikin rudani a ƙasar ta Benin. To, kamar yadda muka sani dai, a jiya dai Patrice Talon ya fito ya bayyana a wani faifan bidiyo wanda ya tabbatar da cewar wannan juyin mulki bai yiwu ba, kamar yadda ministan satin a fara ajiya shi ma ya sanar. To amma wannan bidiyo, wasu na ƙalubalantar wannan bidiyo, domin wannan bidiyo babu rana, babu wata, ba shekara. A taƙaice dai bai bayyana ranar irin ta jiya ba. Alal misali, ya bayyana cewar a jiya an yi attempt ɗin juyin mulki jiya 7 ga wata na 12 shekara ta 2025. Ya yi surutunsa ne dai wanda suka ce wannan bayanai ne na ƙarya. Zuwa yanzu dai ba ma ce wannan mu dai wannan bidiyo na gaske ba ne ko kuma a'a, amma za mu ci gaba da bibiya kan yadda al'amuran za su kai su komo. Amma dai ga dai wani bayani da muke ɗauke da shi, sai a yi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da sahiya. Kakin Benin yanzu kam abin da yake faruwa. Tun jiya na yi magana, na ce Faransa tana jiran sai dare ya yi a Benin don ta aiko sojawan Faransa. Ba zai taɓa yiwa ba su aiko sojawan Faransa a cikin Cotonou, farfarin sojawa. Idan amma 'yan Benin sun gansu, abin rikicewa zai kenan. 'Yan ƙasa hitawa za su yi su ce ashe juya mulkin nan dan ƙasa ne aka yi su ito. Faransa tana jira sai duhu ya yi ta aiko sojawanta, shine ya tabbata. Bidiyo na na ƙarshe na gaya muku cewa Macron ya yi waya da Tinubu, kuma ya ce ma Tinubu za su kama mashi bisa harkokin tsaro, kuma abubuwan da suke faruwa su ba za su sa ido suna kallo ba. To, a cikin daren jiya wani jirgi na leƙen asiri na Faransa ya yi awoyi yana zarganiya a bisa sararin samaniyan garin Cotonou, capital kin Benin. Wannan jirgin na leƙen asiri, teknolojin da yake da, duk sararin samaniyan da ya hau yana bi, yana iya sauraron dukka kire-kire na wayan telefon da ake yi a ƙasa. Jirgin nan haka yi wannan zirganiyan bayan wayan da Tinubu ya yi da Macron. Sannan sai muka gani ECOWAS ta hido bayani na biyu na cewa za su aika sojawa daga Nigeria, daga Sierra Leone, daga Ghana, daga Cote d'Ivoire, wannan su tabbatar da cewa an kare demokrasiya a Benin. Sai muka ga bayanin Patrice Talon ya hito yana cewa amma an yi juyin mulkin da aka so a yi mishi bai yiwu ba, kuma ya yi shawara tare da manyan sojawa da sauransu. To, ga wanda suka kalli wannan amma bidiyon, wasu mutane a ganin su cewa Patrice Talon har yanzu bashi da control kin Benin, amma ya hiddo bayanin nan ne don kamar ya nuna wa mutane duniya lafiya launi tsaf ne, don a cikin daren nan da sojawan CEDEAO da sojawan Faransa su yi ƙoƙari su kare da wannan tarzoman. Darasi: ECOWAS sun yi aiki, amma ba ga Afirka ba, sun ma aiki ga masu gidajensu. ECOWAS kwana 10 kawai ko kuma wasu 'yan kwanaki da aka yi juya mulki a Guinea Bissau, kun gani ECOWAS shiru, babu zancen su kai sojawa.
Babu zancen su yi kira da wasu manyan shugabanni tsakaninsu, suka yi meeting bisa Zoom kamar live na TikTok, suka yi taro, suka yi magana. Washe gari aka ɗauki Umar Umbalo aka kai shi Dakar, daga can ya ci gaba da zarganiyan shi. Sannan kuma muka gani sojawan da suka yi mishi, kawai an tsara abu ne, an yi kudeta ne a Guinea Bissau kamar yadda aka so. Da ke wannan da gaske ne juyin mulki ne aka so a yi na ceton Afirka, na ceton Benin. Faransa ba ta yi bacci ba, sai da ta tado da Tinubu, ta tado da Ouattara, ta dawo yanzu har da shugaban ƙasar Ghana, ta dawo da na Sierra Leone kin, suka kama mata, ta aiko sojawa kuma suka yi aiki da sojawansu na cikin ƙasa. Baba Cani da ya hito ya ce a Benin akwai sojawan Faransa, sai suka ce ai ba haka bane. Yanzu sojawan Faransa wanda babu su a Benin su ne suka shiga da su aka ƙara kamawa da a tabbatar da cewa Patrice Talon bai faɗi ba. 'Yan Afirka, mu farka. Yanzu 'yan Nigeria tambaya, duka har-haren da ake, duka sace-sacen da ake na 'yan ta'adda a Nigeria, har yau mu ji ba an ce an tada jirgi cikin gaugawa. Misali, an yi kidnapping wasu yara, ba mu ji ba an ce an tada jirgi cikin gaugawa ya bi su da a cin musu da a kawo su. Amma kun ga a Benin, ƙasa makwabciyar ku ce aka yi wani abu. Da Macron ya yi magana, Tinubu ya tada jirgi kuma ya tada sojawa za su je su tabbatar da kawo demokarasiya. Babu wata demokarasiya, kare karnukan farautan Faransa ne ake. Ƙarin bayani kun ji mu daga bayan insha Allah dala dala kan. Barkanku da sahiya.
To wannan kenan. Masu sauraro, al'amarin ƙasar Benin da ya kai inda ya kai, an shiga ruɗani a halin yanzu. Tun a jiya, tun a wayewar garin jiya Lahadi, al'amarin yake ta tumbatsa, al'amarin yake ta kaiwa yana komowa. Ruɗani na ci gaba da afkuwa a wannan ƙasa ta Benin, wanda dai juyin mulki ne ake batunsa, amma kuma an samu wata gagarumar matsala wanda ECOWAS da ƙasar Faransa ke ƙoƙarin dafa wa Patrice Talon don ganin wannan juyin mulki bai tabbata ba. Tun a faifan bidiyo da muka fara sanya muku, duk da dai mun kashe ƙarar tasa, sautin bindigu ne da kuma ihu wanda ake ji, inda ake tabbatar da cewa jami'an tsaro ne, sojojin juyin mulki da kuma sojojin ƙasar na ECOWAS da Faransa suke ba ta kashi a cikin wannan dare na ranar Lahadi kenan. Amma dai zuwa yanzu ba mu samu tabbaci akan yaya abin yake ba. Haka zalika dai faifan bidiyo ya fita inda Patrice Talon ya bayyana cewar wannan juyin mulki bai yiwu ba, amma dai al'amarin yana nuna cewar wannan bidiyo wai ba sabon bidiyo ba ne. To ala ayyi halin dai, masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV domin kawo muku sahihan labaran faruwar al'amarin yadda yake kaiwa yake komowa. Wannan zance bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.